Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibayi, wallafar Gimbiya Ado Bayero, da shirinmu dai gabata. Mun tsaya ne a daidai inda Dakta da kuma Jidda suka sasanta kansu, inda har yake ce mata, to, ya kamata dai a dinga rangwanta mini idan na zo hannu, kara a sake min irin wannan fishin. Ta ce masa, ka manta na ce ba a tuna baya? Kaftin ya leƙo ya ce, idan fa ba za ka tafi ba, ni zan tafi, ka taho a ɗan acaɓa. Mahmud ya ce, ka tafi mana, na riƙe ka ne, in ta kama a ƙafa ma sai in taho. Muna wasa da dariya na raka su har mota suka tafi. Sai na ji ne cikin walwala kamar dabbar da aka cire wa da baibayi. Akwai abin da ya fi so daɗi kuwa? Ina jin babu. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Wanda ake jira ya dawo, baba babba ne, ya je ya jibgo kayan aure ya Faruk shi kansa cikin farin ciki ya jira Kano, bai san abin da ke jiransa ba. Lokacin da ya ware kayan auren, Faruk shi ya fara kira, ya gani inda abin da yake so a ƙara kafin a nuna wa iyayensa mata. Tausayin baban da kansa ya kama Faruk, ya ji kamar ya faɗa masa, amma ya tunanin tun da Jidda hanyar rabuwa take nema ta fara faɗa wa Yakumba zancen, na iya dawowa kunnen baba, gara ya ji daga bakinsa, ya yanke abin da ya ga ya dace. Shi kansa baban ya lura da yadda yake, ya ce masa, yaya na ganka haka babana, ko da wani abin da kake so ne, kar ka shakka komai ka gaya mun. Faruk ya ce, dama baba so nake ka kira Jidda ka tambaye ta da kanka, shin ta yarda da auren nan ko kuwa? Baba ya ce, ban gane ta yarda ko bata yarda ba, ai na yi zaton tuni kuka sasanta kanku sannan muka shigo ciki. Faruk ya ce, kuskuren da na yi kenan baba, sai yanzu nake ganin kamar na danne mata yanci dan ina yayanta, bai kamata na aure ta ba tare da yardarta ba, tunda cikin ku ba wanda ya taɓa kiranta ya ji ra'ayinta. Baba babba ya ce, haka ne fa, mun so mu bi son ranmu, ina ga tunda ta yi shiru ba ta taɓa nuna ba ta so ba, ai ta amince kenan. Shiru ne alamar amincewar budurwa. Faruk ya ce, duk da haka baba, so nake yi mata adalci kamar na cuce ta ne, amma baba kar kai mata magana a gaban babanta, tsoronsa da nauyinsa zai sa ta ki faɗar gaskiyar abin da ke cikin ranta. Baba babba ya ce, to ni ɗin ma ta ji nauyina, ina ga abu mafi sauƙi, zan sa Yakumbo Indo ta yi mata magana tunda ita ce mace, za ta fi sakewa da ita. Faruk ya ce, eh to hakan ma ya fi. Baba babba ya ce, gidajen da na ce ka je ka duba, wanne ka zaɓa a ciki don a ƙarasa gyarawa kan lokaci ya ƙure? Yaya Faruk ya ce, ku gama da Jidda baba, in ta amince sai mu je mu zaɓi wanda ya fi, tunda ita za ta zauna a gidan. Ya ce, baba na sarki mai uwata, ni abin ya mun yawa, zan haɗa iyaye na aure. Yaƙe kawai Faruk ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Baba na kiran Yakumbo ya faɗa mata abin da yake so ta yi, sai ta gyara zama ta ce, dama kai nake jira ka dawo, na zo da wannan shawarar. To sai ka riga ni furtawa. A gaskiya yaya, Hajiyaye za ta biyayya ne kawai, ta yadda da auren ƙarami, amma zahiri ta faɗa min da bakinta akwai wanda take so, tana dai kawai gudun ɓacin ran babanta ne, shi yasa ta amince. Baba babba ya ce, wato har shi Adamun ya san ba ta son shi? Yakumba ta ce, tabbas ya sani, ya sha kuma alwashin in dai ta ƙi auren ƙarami ba shi ba ita, ya ɗau zafi sosai, ni kaina da ne masa magana baka gani ba, kamar ya rufe ni da duka. Baba babba ya ce, to me yasa baki faɗa min ba? Wato kin rufe za mu zalunci yarinya kenan? Ta ce, ba laifina ba ne, yayan ne ya ce muddin ya ji maganar ta fito daga bakina ba zai mun ta daɗi ba, yanzu ma ka rufa min asiri kar ka ce ni na faɗa maka. Ya ce shi zumuncin mu yafi duk abin da za ta yi ta yi a kanta.
Amma bata isa ta ɓata zumuncin mu ba. Baba babba ya ɓatar ya ce, amma bai kyauta min ba. Me yasa ya min haka? Ya nuna ban isa da ƴarsa ba kenan? Dan haka akan auren ƙarami sai a ɓata? Dama can ba su suka haɗa mu ba, kuma bai isa su raba mu ba. Zumuncin mu daban, sha'anin auren su daban. Ya kuma ta kaɗa baki ta ce, duk da haka yaya, ni ma na ga gaskiyarsa, gara abu komai a hankali, ka san sha'aninmu na mata, matsalar daga nan za ta faro. Ita kanta uwar Jidda shi yasa hankalinta ya tashi, ta bi ta tsargi kanta, a tsorace take. Wallahi baka ga yadda suka sa Hajiyayi a gaba ba, kai ka ce za su ɗauke ta da ƙarfi su kai ta gidan Faruk. Baba babba ya ce, shi yasa ya zo min a ruɗe ba shiri, wai shi lalle sai an yi aure, ba dan na ƙi bashi ba, cewa yayi ko ba yardan mu zai je kwana 2 a ɗaura musu aure. Sai da na lallashe shi na ce ya bari, akan tafiya nake so in je in yi in dawo, sai ya ɗaura har biki ga baki ɗaya. Yakumba ta ce, ya za a yi, ni kaina ba haka na so ba, dan dai na san halin yaran zamani da kafiya, kuma na ga shi ƙarami kamar abin ya fi kansa, baya murna sam da auren, tunda ya san ba ta san sa, sai ɗacin rai yake yi, a zo a yi auren, a zo a yi auren su ƙi sakin jiki su zauna lafiya. Baba ya ce, ba za mu a yi ba tunda Allah ya sa na ji. Yasa aka kira masa Faruku zai fara masa faɗa, da ya san baya so zai wahalar da su maganar auren, san babu ita, a shirye yake haƙura da Jidda, amma sai da zuciyarsa ta buga ya ji ba daɗi, ya ce, ni dama na fi son ka ji daga bakinta ne, ita ta fasa aure na, kar a ce zan yi wasa da hankalinku, amma ni na haƙura na janye, a aura mata wanda take so. Yadda yake magana abin tausayi, sun san ƙarfin hali kawai yake yi. Jikinsa ya sanyi, baba ya ce, Allah ya maka albarka, ka yi addu'a, Allah ya baka juriya da dangana akan abu irin wannan, dole ka shiga damuwa, amma na lokaci ne, za ka ga ya wuce sai labari. Ka sa a ranka kaddara ce, Allah ya nufa ba matarka ba ce, ba na so ka kalle ta ko ku ɓata zumuncinku, ka ci gaba da riƙe ta a ƙanwarka. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Dama duk abin da ake addu'a in ba alheri a ciki, sai ka ga Allah ya warware shi cikin ruwan sanyi. Yakumba ta ce haka ne, sai ka duba cikin sauran yaran ka zaɓi wata, ga sunan da yawa. Baba ya katse ta ce, babu ruwanki, ki ƙyale su yaran yanzu, ba a haɗa su aure da kansu suke nemo abokan rayuwarsu. Iyakar mu mu da su shawara. Faruk cikin kunya ce, dama anti ta da mana aure Suhaila ‘'yar ƙanwarta. Maganar Jidda ne yasa na ƙi, ba dan ba na son ta ba. Tunda abin ya zo da haka, dan kar a samu wata baraka ko wasu ƙananan maganganu su biyo baya, in an ga Jidda ta yi aure ni ban yi ba, za a gane akwai matsala. Na yarda a ci gaba da shirin auren da nawa, zan auri Suhaila, tunda na san ita ba da matsala da ita. Hakan zai sa anti murna da ba za ta zargi Jidda da komai ba, tunda na cika mata burinta. Baba da Yakumba sai albarka suke sa masa, don wannan ba ƙaramin sulhu zai kawo ba. Ya ce Yakumbu ta zo su je gidansu Jidda a yi wa babanta bayani a bashi haƙuri, kai kuma ƙarami je ka kira min Isa ya san abin da ake ciki, ana ta abu babu shi. Faruk ya ce, don Allah baba, a yi min alfarma kafin ku je, na fi son na je na samu baba Adam da kaina, na warware da baibayin da na haɗa, zai fi yarda idan ya ji daga bakina. In ba haka ba, laifin Jidda zai gani ya ce ita ta faɗa maka. Suka ce hakan yayi. A gidansu Jidda bayan Faruk sun gaisa da baba, ya ce babansa ya dawo, ya ce shi ma yana nan zuwa. Baban ya ce, eh ni ma zan ci, na ji ranar da ya tsaya. Faruk ya buɗe baki da ƙyar ya ce, ni ma abin da ya kawo ni kenan. Baba ya ce, ai tunda na ganka na san kwanan zancen. Faruk ya ce, baba, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Ka san ina son Jidda fiye da komai a duniya. Burina na ƙarshe kenan, ta zama matata domin a ƙara danƙon zumunci. Amma na yi rashin sa'a tana son wani fiye da ni. Ni da kaina da duk wanda zai saurare ta irin sanda nake mata, na ga bai dace a ce ni ne sanadiyar rushewar farin cikinta ba. Idan an yi auren nan ni da ita, ba za mu samu zaman lafiya sosai da walwala tare da kulawa da juna ba. Wannan sha'ani ne babba, ni kawai na haƙura, na ci girma ba dan na daina santa ba, sai dan a samu maslaha. Ni mai ɗaura Jidda aure ne, a bata wanda take so. Na yi maka alƙawari ba zan taɓa ƙullatar ta a cikin zuciyata ba. Za mu ci gaba da zumunci yadda kuka ɗora mutum farko. Ya kasa magana saboda tausayin Faruku, ya ce, Alhaji ƙarami, Allah maka albarka. Allah ya sani, ni ma na san da haka, cewar duk auren da aka yi ɗaya daga cikin ma'aurata baya so, bai cika yin ƙarko ba.
Amma san da nake maka yasa ba wanda nake so Hajiya ta aura sai kai. Da ina da iko da zuciyarta, da na sa mata son ka fiye da na kowa, dan kai nawa ne. Yadda nake jin Jidda a raina haka nake son ka. Tun kafin ka ce kana son ta, na yi ta burin na aura maka ita. Na kasa tunkarar kowa da zancen dan tsoron kar ka ki amincewa. Na yi murna ba kaɗan ba lokacin da ka ce kana son ta, shi yasa ban taɓa kulawa da tana son ka ko ba ta son ka ba. Dama kai nake ji, ita na yi zaton na fi ƙarfinta, ko ba ta so za ta yi min biyayya. Shi abin ba haka ba ne. Sai kawai Yaya Faruk ya ga baba na sharar hawaye, hankalin sai matuƙar tashi, ya matso kusa da shi ya ce, "Asha baba, kada ka yi wa Jidda baki, zubar da hawayen iyaye masifa ce kan ‘'ya'ya. Ni na ɗauka ƙaddara ce ta kawo haka, wa ya san abin da ke ɓoye? Ba a matsawa a sha'anin aure, komai a shirye yake, idan rabo ya rantse a yi, sai mu gode wa Allah da abin ma ya zo da sauƙi. Kuma ba na shakka kan Mahmud yana son Jidda fiye da zatonka, zai riƙe ta da amana insha Allah, ba za ka taɓa da na sanin aura masa ita ba." Baba ya ce, "To kai ma Allah ya maka albarka, ya baka ta gari." Kunya ta sa ya kasa faɗa masa ya samu. Ya ce, "Ina Jiddan take, na je na mata albishir?" Baba ya ce, "Ina jin tana ciki, da yake ni ba shiga sabgarta nake yi ba." Ya ce, "Baka huce ba kenan baba?" Sai ya ce, "Sai ranar da na ɗaura ma aure zan huce." Faruk a zuciyarsa ya ce, "Ashe da wuri zaka huce." Faruk ya sallama bayan sun gama gaisawa da Umma, ya samu Jidda, ganin sa yasa ta ɗaure fuska, ko gaishe shi ma bata ba. Ta ci gaba da jan carbinta, yau fuskarsa ba fushin nan, ya koma Yaya Faruk ɗinsa na da, mai walwala a fuskarsa. Sai dai na lura yayi baki ya rame, na ji tausayinsa ya kama ni a raina, lalle so babbar cuta ce. Dubi yadda Yaya Faruk ya canja dan ni, ban san na fi shi canja ba. Ya ce, "A shafa a ajiye carbin, Allah ya karɓa addu'a ki, in saboda ni ake yi, a je a sha soyayya lafiya, na janye." Na zabura na ce, "Da gaskiya ya?" Kallon da ya min ne yasa na ji kunya na rufe fuskata. Ya ce, "Ato, ke ma kya ji kunya, kamar ba Fulatana ba, kina murnar aurenki ko kara babu, ina ga dai babarbaran nan yaron jaye ki." Na ce, "Wai da gaske kake yaya? Ya aka yi su baba suka yarda?" Ya zayyane min yadda aka yi. Na ce, "Na gode yaya, amma ka yi haƙuri ka yafe min, ni kaina burina ne na saka maka da abubuwa na alkhairi da kai min, na san ka so ni, ina alfahari da hakan, amma ka yi haƙuri don Allah, ina fatan Allah ya baka matar da tafi ni komai, wacce za ta saka farin ciki ta ɗebe maka kewar rashina." Ya ce, "Karki damu, ah, aiki ‘'yar uwata ce, addu'ar ki kuma da kika min na ce amin, sai dai ko nan gaba zan samu da tafi ki ɗin, amma yanzu dai rana ɗaya za mu aure, zan auri Suhaila." Jidda ta nana ta sunan, dama budurwarka ce ban sani ba yaya? Sai ta ɓata rai. "Ba dai kishi na kike ba Suhaila, na min irin son da nake miki ne, amma na san tunda ita ke so na za mu zauna lafiya. Ƙalla ina jin mace a kusa da ni zai fi rashin ki, rashin naki zai ragu. In na tuna kina tare da Mahmud sai na kalli matata, na san ni ma aƙalla dai ban rasa mai so na ba." Cikin shagwaba ta ce, "Kai yaya." Ya ce, "To shikenan, na daina, kin san 'yata ta farko sunan ki zan sa." Ta ce, "Ni ce zan riga ka sa Umar Faruk mai gaskiya da riƙon amana, matarka ba ƙaramin dace ta da miji ba." Ya ce, "Ke za ki ce haka? Ai mijinki ya fi kowa sa'a da samun mace ɗaya tamkar da dubu. Ranke daɗe." Na ce, "Har yanzu ko yaya?" Muka yi dariya, ba sauran kunci a cikin zuciyata, burina kawai na ga Mahmud, na san sai ya fi ni murna da wannan albishir. Kayan auren Yaya Faruk ne akwati set uku, kaya na gani na bada labari, a baje a ɗakin mamansa, ‘'yan uwa ne kaf ba bare a cikinsu sai shewa suke yi, burinsu ya gama cika, wannan kayan ‘'yarsu za a kaiwa. Anta ta fi kowa murna, tunda Yaya Faruk ya zo ya yi mata bayanin ya fasa auren Jidda, Suhaila zai aura. Ta zata wasa yake yi, da ta ji ya kasa bata kwakwarar hujja, sai da baba ya kira su duk matan gidan ya yi musu bayanin da gaske an fasa auren Faruk da Jidda, kuma baya son wani bincike akan haka, domin ku haka Allah ya kaddara. To zance ya kare tunda an ce Allah, amma a gun anti ashe da hujjarta a ƙasa. Zainab ƙanwar Faruk da kunnanta ta ji maman suna cewa ƙanwarsa ce take mata harka a shige-shigen su cewa aikin nan da aka ce za a yi a raba Faruk da Jidda, ya dawo hanyar gaskiya da kansa, ya ce ya fasa auren Jidda. Tunda hakan Zainab ta je ta samu Faruk ya ce, "Yaya, me yasa dan Allah ka fasa auren Jidda? Kaji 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 abin da naji su anta suna faɗa." Hankalinsa ya tashi ya ce, "Wani irin ƙiyayya anti ke yi wa Jidda? Wato da an yi auren nan dai ba za ta bar su su zauna lafiya ba."
Yasa aka ce ka nemi zaɓin Allah akan komai, domin komai ya faru da kai, ka yadda Allah ne, amma dole ya ja wa Suhaila burki in dai tana son sa, zai ja mata kunne ta kiyaye tsibbace-tsibbace. Duk ranar da ya kama ta da haka, ba zai dubi kusancinsu ba, zai rabu da ita. Jin yayi shiru Zainab ta ce, ko baka yarda bane yaya? Ni ina ga ko dai raba ku akai da Jidda ne. Na san Suhaila ma 'yar uwata ce, amma yaya ban ji daɗin cewar ka fasa auren Jidda ba. Yaya Faruk ya ce, ki nutsu Zainab, ki kwantar da hankalinki, anti mahaifiyarmu ce, na san ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da mu ba, sai bisa kuskure. Allah ya yi Jidda kawai ba matata ba ce, in matata ce, komai za su yi, ba su isa su raba mu ba. Domin ko ba wanda ya isa ya canja ƙaddarar Allah, kuma asirinsu ma ba ci na yi ba, tunda ita da kanta ta ƙi ni, ba ni ne na ƙi ta ba. A fusace Zainab ta ce, ta ƙi ka? Lalle ta cika ɗan adam butulu. To da me take takama? Da bazar mu fa take rawa. Ya daka mata tsawa ya ce, ba na son shashanci. Ya fara lallamanta, ke kaɗai na yarda da ita Zainab. Ko anti ban faɗa mata wannan maganar ba. Gudun kan rigima ta tashi shine ke ma za ki rikice min? Har kina neman ki mata gori? To bazar take ce ina ruwanki da tsakanin baba da babanta? Ba tare kika gansu ba? Tun kafin a haife mu suke tare. Duk abin da yi wa ɗan uwansa baya faɗa. Ko dan nayi miki abu sai ƴaƴana su yi miki gori? Ta girgiza kai ta ce, to ba na son haka. Kin san abin da sa ta ki aure na ko laifina ne? Kuma fa wannan tsakaninmu ne da ita. A bar wani tone-tone. Aure ne dai zami ita ma za ta yi ba shi kenan ba? Zainab ta ce, haka ne, raina ne ya ɓaci. Allah ya sa hakan shi fa alkhairi. Ya ce, na gode ƙwarai da kulawarki, kuma kar ki nuna wa anti kin ji zancen. A jiya haka, in ma ta sa Suhaila ta mallake ni, kanta ta yi wa, kafin wani ya damu, ita za ta fara damuwa. Muhammadu kuwa lokacin da Yaya Kabir ya kira shi, ya masa albishir iyayenmu sun yi bincike kansa, ya ba da kyakkyawar shaida tunda shi ne ya san shi, sun yarda tare da sharaɗin duk abin da ya faru nan gaba shi za su kama. Yana da tabbacin insha Allah ba abin da zai faru, shi yasa ma ya amince. Murna wajen Mahmud, faɗa ma ƙauyanci, ya kira Bello suka shirya, Yaya Kabir ya raka su wajen baba, suka yi masa godiya, ya kuma gabatar da shi su san shi kafin iyayensa su zo. Suka yi siyayyar da ta dace suka kai wa surukai a gidan baba babba aka tarbe su, Baba Isa da babana suna nan. Mahmud ya ji daɗin zuwan da suka yi da baban Bello, sai baban ne ya ce gara su je tare, ya fi daraja a gansu da babba. Su ma iyayen Jidda sun girmama abin, ganin su da dattijo an gaisa cikin mutunci. Baban Bello ya gabatar da Mahmud a matsayin mai son auren ƴarsu. Baba babba ya ba su tabbacin an ba su duk sanda suka shirya su fito, amma dai suna ganin zai fa ɗaura auren da na Faruk nan da wata ɗaya, in ba su gama shirin su ba a yi biki daga baya don kar a wahalar da mutane na nesa. Baban Bello ya godiya ƙwarai tare da cewar sun yarda a yi auren baki ɗaya, ba wai iya auren ba, har bikin ma sun shirya. Za su je su shawarta duk abin da ya kaya, sati mai zuwa za su dawo su yi godiya kafin ɗaurin aure. Baba Isa ya ce, Mahmud ga Jidda nan amana ce a hannunka, ka yi ƙoƙari ku zauna lafiya, in tai ba daidai ba, kar ka ji nauyin zuwa ka faɗa mana, in ya fi ƙarfinka, kai da ita kun zama ɗaya a gunmu, idan kuma kai ne kai mata laifi, kar ka ji da wai ba zan yarda a zalunce ta ba. Baba Bello ya ce, insha Allah ba za a samu wata baraka ba, duk abin da ya taso ni za a nema, ni ne matsayin mahaifinsa a nan, babansa ya rasu, amma ‘yan uwansa za su zo. Baba Babba ya dubi babana ya ce, baka ce komai ba, ana ta magana. Babana ce, to ni me zan ci? Yaya, abin da kuka yi duk daidai ne, ni zuwa na nan ma dan ka matsa min ne, amma zancen aure ai ba na ba ne, ku ne iyayenta in an zo maganar aure. In an zo maganar auren Alhaji Ƙarami, nan zaka ji muryata, inda nake da iko kenan. Duk da haka dai addu'a mai tsawo da fatan Allah ya sa albarka a cikin auren aka shafa. Daga nan suna sauke Bello direct wajen Jidda suka wuce can gidan Yaya Kabir. Bello bai shiga ba, ya ce zai je unguwa ya dawo. Jidda ta fito ta ga abin da bata taɓa gani ba. Mahmud cikin manyan kaya, shadda fara tas, babbar riga ta sha aiki, kamar yau ne ma ranar angwancin. Cikin farin ciki suka tari juna, ta ce, haka manyan kaya suke maka kyau, amma baka sawa, baka ga yadda ka ƙara kwarjini ba. Kamar ango. Ya ce, to menene, daga gidan baba babba muke fa, baki ga yadda suka karɓe mu ba. Kai, mun gode wa Allah da komai ya warware a sauƙi. Addu'a ce ta kawo haka da biyayyar da kika yi wa iyaye.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya.
Labarin zuciya. Mita 88.5 da muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.